A yayin da aka yi maganar mace ta gari ko miji na gari, abu ne da kowa yake muradin ya samu. To amma idan aka tambaye ka wace ce mace ta gari, ko yaya amsar ka za ta kasance? A sau da dama mutane sukan ba wa waɗansu kalmomi ko waɗansu jumloli wata ma'ana ta daban a bisa fahimtar su, saɓanin asalin abin da suke nufi na daga ma'ana. Misalin haka, da za ka tambayi da yawa daga cikin mutane game da wane ne matsiyaci, da sun ce da kai matsiyaci shine wanda ba shi da ko kobo balle kayan more rayuwa. Eh, haka ne, wannan ma'anar za ta iya hawa ta zauna, amma wannan ta fuskar duniya kenan. Sai dai sanin wane ne hakikanin matsiyaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa sahabbai wane ne hakikanin matsiyaci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai cewa ko kun san waye matsiyaci? Sai suka amsa da cewa matsiyaci shine mutumin da bashi da komai kuma bashi da wani kayan more rayuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, matsiyaci a cikin al'ummata shine mutumin da zai zo ran tashin alkiyama da ɗimbin ayyuka na lada, amma kuma zai zo da tarin laifuka na ya zalunci wancan, ya yi wa wancan ƙazafi, ya zagi wancan, ya doki wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ci dukiyar wancan, ya zubar da mutuncin wancan. Sai a hau raba wa kowannensu kyawawan ayyukan nasa da ya zo da su, har ta kai ga kyawawan ayyukan nasa sun ƙare kaf, kuma babu abin da zai biya su da shi. Sai a fara ɗauko zunubansu ana lafta masa, daga ƙarshe kuma sai a jefa shi a cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa wannan shine fassarar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa matsiyaci, kuma wannan shine cikakken matsiyaci. Yana daga cikin irin abin da Annabi ya riga da ya bayyana ma'anarsa, amma kuma mutane da dama sukan ɗauke ta da wata ma'ana ta daban, shine girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ma'anar girman kai kuma wane ne mai girman kai da cewa alkibru batarul haqqi wa ghamtun nasi. Ma'ana dai girman kai shine kin gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. To kaji yadda lamarin yake. Irin waɗannan matsalolin suna nan da ɗan dama, to amma da yake muna magana ne akan almar'atu saliha, wata mace ta gari. To wace ce mace ta gari? Yayin da kai wa mutane da dama wannan tambayar, zaka iya ka ji amsoshi mabambanta daga gare su, kowa kuma da irin fahimtar da ya yi game da wace ce mace ta gari. Amma dai a duk lokacin da maganganu suke ta shawagi a tsakanin mutane, sai aka ce Allah ya ce ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, to fa dukkanin wani zance kuma ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya fassara wace ce mace ta gari da cewa mace ta gari ita ce wacce idan ka kalle ta za ta faranta maka rai, idan ka umarce ta za ta yi maka biyayya, idan kuma kai tafiya ko baka kusa da ita, to za ta kiyaye maka kanta da kuma kiyaye maka dukiyar. To kaji, wannan fa ita ce almar'atu saliha, wato mace ta gari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da kansa. Da fatan an ilmantu da wannan ɗan ƙaramin bidiyon. Idan har ya burge ka, to ka danna mana alamar like, idan da dama kai sharing bayan ka yi subscribe ka kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.